Wanda ya yi wa anbiya kuce shugaba, wanda ya yi wa manzanni kuce shugaba, wanda ya yi wa Allah ma kuce shugaba, wanda ya sa muke san shi kuce shugaba, wanda ya sa muka san shi kuce shugaba, wanda ya sa muke bin shi kuce shugaba, wanda ya sa muke sallah kuce shugaba, wanda ya sa muke azumi kuce shugaba, wanda ya sa muke zakka kuce shugaba. Dan uwa, sai a ce to duk ba ma so shi ba. Dan uwa, sai a ce to duk ba ma bi shi ba. Da yan uwa, duk ku yarda ba kamar shugaba, dan kamar ma'aiki Allahu bai yo shi ba, ko da kamar sama nisan ba zan bi shi ba, tunda ba dan fashi ne aka mayo ni ba, kuma ba dan fashi Allah ya raya ni ba, kuma ba dan fashi ne za na ma mutu ba, kuma ba dan fashi ne za a tashe ni ba, kuma ba dan fashi ne za na ma ɗaya ba, kuma ba ma fashi ne za a tambayan ba, kuma ba ma fashi ne za ya cece ni ba. Wanda zai cece ni ɗaya ne kawai, shugaba. Wanda ya taɓa shi kuma san ba zan bar shi ba, gane ko uwa ce, wallahi har ma uba.
Shugaban da ke wa bayi yawa, Rabbana, kam a ƙauna Allah bai kagi tamkar shi ba.
Rabbana salati ɗira amincin ka dai kun isa ma'aiki na saman kasan mu dai, har iyayensa Allah, har da matansa dai, ali shi sahabbai su ma ka sawo su dai, Sayyidi Abakar ya rabu sawo shi dai, Sayyidi Umar, Usman, Ali sawo shi dai, har da baban Musidi Sharifi sawo shi dai. Burin shi ɗayan ta mu da annabin dai, shi ya ce kuma mu fa ya zamna annabin dai, tafiyar mu ma ya ce ta zamta annabin dai, dawowar mu ma kana ta zamta annabin dai, kwanciyar mu tashin masu zamna annabin dai. Gashi yau ana ta faɗin sai fa annabin dai. Tsofaffi suna cewa
sai fa annabin dai,
samari suna cewa
sai fa annabin dai,
yara ma suna cewa
sai fa annabin dai,
aljanu suna cewa
sai fa annabin dai,
mutane muna cewa
sai fa annabin dai,
yan sama suna cewa
sai fa annabin dai,
yan ƙasa suna cewa
sai fa annabin dai,
yan can me kuke cewa?
Sai fa annabin dai,
Yan nan me kuke cewa?
Sai fa annabin dai,
Kai fa me kake cewa?
Sai fa annabin dai,
Yaya ma yana cewa
sai fa annabin dai.
Sannadin shi kowa na sai fa annabin dai. Wannan sannadi yasa suke zagin shi dai. Makiyan babanmu, ya rabu ka kife dai, kada ka daina kife domin shugaba.
Shugaban da ke wa bayi yawa, Rabbana, kam a ƙauna Allah bai kagi tamkar shi ba.
Gaisuwar na gama na te wajen shugaba. Sallama ta gare ka ba za a gano ka ba, sallama ta gare ka ba za a riske ka ba, sallama ta gare ka ba za a taddo ka ba, sallama ta gare ka ban ga nabiyin ka ba, sallama ta gare ka kai ka san Rabbana, sallama ta gare ka tun ba ai kaunu ba, sallama ta gare ka tun ba ai samma ba, sallama ta gare ka tun ba ai kasa ba, sallama ta gare ka ba ayyo Adamun ba, sallama ta gare ka ba ayyo Hawwa'u ba, sallama ta gare ka ba ayyo Dawudu ba, sallama ta gare ka ba ayyo kallamun ba, sallama ta gare ka ba ayo akwai ba, sallama ta gare ka ba ayo babu ba, babu kowa sai Allah, sai ba kai shugaba. Ka shugaba guda ne, na biyan shi ba yo shi ba, shi kaɗai ya mun komai, ni ba zan yi shi ba. Duk abin da ya ce in yi, ni ba zan yi ba. Sallah, azumi, zakka, mu ba ma yi su ba. Duk bautar wani Allah ni ba zan yi ta ba. Rabbana ɗaya, annabi ba biyu ba ne ba, annabi ɗaya, Allah ba biyu ba ne ba. Shugaba ya ce Allah ba biyu ba ne ba. Kul huwallahu ahadu, yan uwa ku duba. Allahu samad, lam yalid, in ji shugaba, wa lam yulad, kuji kulla yantarabba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zai gaba.
Shugaban da ke wa bayi yawa, Rabbana, kam a ƙauna Allah bai kagi tamkar shi ba.
Banda shi kafa Kano ban ga mai bani ba. Shugaba zaman ka da kyau, ban ga na biyan ka ba. Shugaba guda ne, ba zan ki in faɗi ba. Tafiyin na ɗauko domin ba ban aje ba. Na gidan Sidini ba zan ji tsoron ku ba. Ko ta mutu ko ta yi rai, ba tsoro nake ba. Ni.
Akan ma'aiki mutuwa ba zan gudu ba, wanda duk ya bar annabi ni ba zan bi shi ba, ko ya bani ko ya bari ba ta shi nake ba, duk kuɗinsa ni ban ga abin da zai bani ba, duk kuɗinsa na san ba zai ma aikinmu ba, nasa za su ƙare ma ba zato nake ba, kuma shi fakiri ne ba ƙarya nake ba, kai almajiri ne ma ni ba zan rufe ba, dole ne ya nema a gurin Habibu Baba, kaga kusan samani bai zaman dole ba, ga uban gidan kowa shugaba ja gaba, usukun wani kama aiki ba zan so shi ba, usukun wani kama aiki ba zan bi shi ba, usukun wani kama aiki ba zan yabai ba, usukun wani kama aiki ba zan faɗai ba, usukun masoyinka da ɗai ba zai rasa ba, usukun makiyinka da ɗai ba zai haye ba. Anta nabiyul hadhihi ummati baba, anta rahmatan lil alamin baba, anta qawiyul hadhihi ummati baba, anta mafitahul hadhihi ummati baba. To ashe makiyin da ɗai ba zai haye ba.
Shugaban da ke wa bayi yawa rabbana, kam a ƙauna Allah bai kagi tamkar shi ba.
Rabbana kanin ka salatin ka goma aiki, daga shi kaɗai ne take yi mana ɗauki, wanda kace makiyansa za su sha na zaki, Ali shi hasa bai duka sa su sarki, dole ne faɗar su dan sun yi wa ma'aiki. Rabbana kira ni Madina gidan ma'aiki, nai tawassali da hasken fuskar ma'aiki, nai tawassali da dokin gidan ma'aiki, nai tawassali da marhun gidan ma'aiki. Rabbana gare mana sidi jikan ma'aiki, burin shi kawai shi dai a ɗayan ta ma'aiki, to haɗa uwa da uba duk kai masu ɗauki, masu duk abin da suke so domin ma'aiki. Ga masoyan kaɗan jikan gaya ma'aiki, kai kaɗai yake ta faɗi zuci har da baki, wato yasa alin ka nasibi ya ma'aiki, ko ta wanda kwiɓi ka tsare shi dan ma'aiki, ni ne dai kanan yasa ya ma'aiki, dan gidan sai da har abada ba zan barka ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad adada ma fi